Assalamu alaikum. To yanzu dai shi ma a 'yan mintocin nan an ga US Abraham Lincoln ɗin nan na America ya isa, ya zo Oman. Ya sauka a wajen ruwan da ke Oman. Kaga ai kusa ruwan Oman kusa yake da Iran, shine wannan ruwan kusa da Hormuz. To ina tabbatar muku Iran shigo-shigo ba zurfi ta musu, domin ina kyautata zaton wurin shekara ɗaya an yi haka da ba tare da mutane sun sani ba. Shi ma haka wannan jirgin nasu ya taho. Suna ta saɗo hanya, suna ta saɗo hanya, shi irin tana ta tracking ɗin shi. Tana ta tracking ɗin shi, kawai sai kiran waya suka ji an yi musu. Kawai sai drone suka gani, dandanan suka juya, da ƙyar jirgin ya kuɓuta. To tunda kaga Iran ta bi shi har ya matso kusa da Oman, kusa da ita, to tana sana ta ƙyale shi ne. Alamar so take yi ya zo ɗin ta gwada musu ƙarfin shi. Ba da ta saka musu ɗan a AI ɗazu ba ta yi musu na makomar Lincoln ɗin. Na ga Dr. Mudassir ya ɗora, to gashi nan ya iso ɗin. Ai dama ko da ya ɗora har na ji 'yan uwa suna cewa to Iran da ma ta shina ba ta gargaɗe su ba, ai ta san halin nasu ne, ta san sai sun zo. Kamar yanzu misali duka wannan abin da muke faɗa sun sani, ai ba su sani ba, sun san Iran ɗin, ai duk duniya ba wadda suke tsoro irin Iran ɗin. To duk tsoron da suke mata ba shi zai hana su su hare ta ba, sai sun hare ta tila, dole ne sun kai mata harin. Kai ko za a mutu sai sun kai mata hari, ko gobe za a busa ƙaho sai sun kai mata hari. Ka ce sun ji labari gobe za a kai Iran hari ko, to za a busa ƙahon tashin duniya da kowa zai ƙare, to ya sun kai shi, wannan lazum ne, ko da zai zama sanadiyar ƙare wasu ne su a duniya, to alƙawari ne sai sun aikata shi. To su ma kuma za su shafe, tunda idan ba su aikata, idan ba su kai mata hari ba, wayya za su Iran ƙarar da su take fa. Kullum ne muku kwatance, kamar ka ɗauki buhun gero ka rataye shi, sai kai bula yar kaɗan, ka ta tafiya, ka tafi harkar ka, ai a hankali zai ƙare. To ko ina Iran taɓa su take yi, a haka da ake tafiyan nan ƙarewa suke yi. Ƙarfin iya farfagandar su ce ta sa ba lalle ne kai ka gane kai tsaye ba. Duk wani ƙarfi da suke nunawa yanzu ba a wani tsoron su. Duk wanda kaga yana tsoron su munafiki ne kawai, yana da ra'ayin su ne. Ba wani tsoro da suke ba mutane. Kowace ƙasa in ta yi niyya za ta iya fito na fito da su, sai dai munafukai irin ƙasashen mu, su dama munafukai ne, baka magana, ba su ma kai matsayin ƙawayensu ba, sai dai bayan su. To don haka shi isa a suke kallon Iran ɗin a matsayin barazana gare su. Ta ko ina illata su take yi, ko ina da kuka sani a duniya illata su take. Takunkumin nan ba wani tasiri, yana tasiri amma ba yadda mutane suke kallon abun ba. Sannan especially Gabas ta Tsakiyan nan tana ta ƙoƙarin mamaye Gabas ta Tsakiya ɗin, so take ko ta ko ina barazana tasu sai ta yi maganinta. Su kuma suna da niyyar su, ta mecece niyyar su? Ita ce ta Greater Isra'ila, New World Order, a bautar dujal, ma'ana gwamnatin dujal. Duk wannan abin da suke yi da muke ƙarƙashin shi bai ishe su ba, so suke su zama a hukumance suke yi, maimakon ana yin a dabara a ya zana mana abin dujal a nan, a ɗan goga mana shi ana wannan yi musu kaɗan. So suke a fito muraran muraran kawai a fito a dinga bauta mai, ga ɗakin bautar shi, ga komai, ga kalar ibadar ka ta safe, ga wadda zaka yi in zaka kwanta. Ita suke so su aikata ta zama fada ce official a buɗe ake bauta wa shedan ɗin. Abin da suke nema da duniya kenan, su a daina bauta Allah kwata-kwata a duniya. Harami a daina bauta wa Allah, su hana shiga ziyarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duka masallatai da kuka gansu, tun ana cewa a daina kiran sallah da a daina tara sallah, a daina karatu da lasifika, a duka dai a hankali sai an daina su. Wannan masallatai sai dai kawai su zama gurin casu. Duka wannan shine plan ɗinsu. To Iran ba za ta taɓa yadda ba. To dole ne ba su isa su kafa gwamnati ba sai ba Iran, dole ne sai sun kawo ƙarshen ta sannan su iya kafa gwamnati. To wannan shine dalilin da dole su yaƙin. In ba su yaƙin ba to ba su samu abin da suke so ba. Haka yaƙin kuma zai zo musu, ko su bare, ko su yi nasara ko su bare. To kuma insha Allah mu bare wasu ta zo. Insha Allah karewar Amerika ne in Allah ya yarda. Shafa Isra'ila da doron ƙasa kamar yadda muka gaya muku, ba ma su ba. Birane da yawa su zama tarihi a duniya, sai dai a ce an yi wata gari mai girma kaza, mai iko kaza. Masarautu na Khalij ɗin nan, in Allah da akwai wanda da yawa sun tafi kenan har abada, sun zama tarihi su ma ababen karantawa. Allah ya taimake mu, Allah ka mana ƙarshen wannan fitinannun mutane.